Ci kuka yi gadi da shi. Domin salatin ka ƙara kusanta mu da shi. Ka ƙara buɗin ƙwaƙwalwa Kano gari da masoya na yi wakewa.
Ne miki barkar shigowa, Malama Saudat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To abin da ban tambaya ma, Saudat daga wasu unguwa?
Daga Mundaɗu.
Mundaɗu. To Allah ya daɗe mu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai da al'adar ta wannan shirin, mukan ba da dama mutum ya faɗi tarihin rayuwa a gurguje. To bari mu baki dama ki dan faɗi tarihin rayuwa a gurguje.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Saudat Yusuf Abdullahi, amma an fi sani na da Saudat ta ma'aiki. An haife ni a unguwar Tukuntawa, na yi firamare ɗina a nan Tukuntawa. Na yi sakandare ɗina a Sheka, daga nan na je kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. To a fannin kuma karatun addini, na yi saukar karatun Alkur'ani a makarantar Khalid bin Walid da take unguwar Tukuntawa. To wannan dai a taƙaice shine tarihi na a taƙaice.
Alhamdulillah, kuma duk abin da muke so shi da abin da faɗa sati 2 da ya gabata ne ko sati ɗaya, cewa muna nuna cewa sha'iran nan fa kowannensa yana kulawa da abin da ya shafi karatun addini, ba da ka muke abubuwan ba. To gashi har wannan baiwa Allah wato Saudat ta samu Alƙur'ani, muna taya ki murna ƙwarai, Allah ya riƙa kuma ya daɗa bada ya daɗa buɗe ƙwaƙwalwa. To kuma ya aka faɗo cikin harkoki na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan daman kitabu wa sunna, kuma saboda ai kitabu wa sunna suka ce suka ga sunna yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka yanzu kuma bayan an samu Alƙur'ani gashi a cikin harkokin yabon manzo Allah, to ya shiga tsinci kanki a cikin harkokin yabon manzo Allah, ta ya kika shigo cikin da'irar?
Gaskiya na shiga harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ina ƴar ƙarama, tun ina makarantar Islamiyya, tun ana rubuta mana ƙasidu muna yi na makaranta. Har ya kawo akwai mijin yayata sai dai Abubakar Ɗangata. Muka zo daga baya bayan ya aure ta muna harkar yabo tare, yana bamu, muna zuwa yana duba mana. To har dai kawo yanzu muna tare da shi, insha Allah in mun yi kasida yana dubawa. Muna
Alhamdulillah. To ya kuke da ita sayyada wato Amina Yusuf? Ko ga wacce ba koma da bata karasa ba tukuna.
To alhamdulillah, ita Amina Yusuf wadda aka fi sani da Amina ta Rasulu. Amina ‘yar uwa ta ce, ‘yar uwa ta jini, tunda uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita.
Masha Allah. Wannan ta ma'aiki, wannan kuma ta Rasulu. Duk gaba ɗaya kenan. To muna muku fatan alheri da fatan Allah ya ƙara albarka. To a ɓangaren waƙoƙi na fiye halitta wato yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa zaka ji ce ai ni nan waƙoƙi na yi guda kaza kaza ban buga ba, yanzu ina da guda kaza na buga. Saboda ke yanzu a matsayin ki na Saudat wacce ake da wannan lakabi na wato ta ma'aiki ko? Saboda haka waƙoƙin ki yanzu kin buga ya kai guda nawa yanzu? Kuma guda nawa ne gabaki ɗaya wanda kika rubuta ma? Ana da alƙalma haka?
Gaskiya wanda dai na buga za su kai guda 20 gaskiya, amma wanda ba a buga ba ba zan iya kiyastewa ba don ina da su a ƙasa, kuma akwai wanda ma an ba da su.
Ai gaskiya kice to ai an shekaru ma kenan ana harka, dan ni kana aka ce aka kwashe guda 20 a waƙoƙi na buga, ai sauran kaɗan. Akalla ƙasar yanzu an buga ita za su kai guda 20 wannan abu ba. Kin kai shekara nawa cikin harkokin da'irar yabon ana dama da ke?
Gaskiya tun ina ƙarama nake yi, amma kuma dai wanda na fara bugawa bai fi shekara 7 nan da suka wuce.
Kina da halaka da ƙungiyoyi haka na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko makamantan wannan?
Gaskiya bana cikin wata ƙungiya.
To duk kira-kira nan da ake na a zo a tace waƙoƙi saboda har hukuma ma ta shigo cikin shirin. Gashi ana ta tantance su waye ma mawaƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu haka a nan ARTV CTV hukumar tace fina-finai. Kina da wato kin mallaki fom ne ko kuma kina shirin mallaka?
Masha Allah ina da shirin mallaka, ban mallaka ba tukunna.
Ai to muna kira ga ɗaukakin sha'irai maza da mata cewa yanzu aikin wannan shirin yayi nisa, wanda yanzu a cikin ɗiba na farko da aka yi sati ɗaya ne rage a tantancewan ma. Za a tantance ranar Litinin da Talata da Laraba, waɗanda ma suka kai fom ɗin su kenan. Litinin, Talata, Laraba, to kusan an gama zango na farko kenan. Ya kamata har yanzu ƙofa buɗe take, sha'irai su wato ɗan su fita zuwa wato nan hukuma ta tashi fina-finai da ke ARTV wato CTV hawa na uku dan sayan fom ɗin nasu Da kuma cikiya na gaggawa su mayar saboda a samu tantancewa. Da yanzu halin da ake ciki a gane ma su waye ma mawaƙan yabon manzon Allah tukuna kafin a kafa masu doka. A aiki ID card a basu da duk abin da ya kamata su yi abin da izinin hukuma. Wannan shiri ne babba wanda ya kamata a kalla. To malama, akwai waƙoƙi naki, akwai wato wacce na gani Baƙuraishiya. Haka ne?
Haka ne.
Baƙuraishiya na tabbatar a yana a yasina na faɗi mata ake nufi, ita aka wa.
Insha Allah.
To waƙan na faɗi mata ce. Saboda haka tana da cikin sabon waƙoƙin ki ko kuma tana can waƙoƙi na nesa?
Gaskiya tana cikin waƙoƙi na nesa. Dan ba yanzu aka yi.
Za ta kai kamar shekara nawa da yi?
Za ta yi shekara 1.
Da yinta. Da buga ta ma kenan gaba ɗaya.
Eh, da buga ta.
To alhamdulillah, tana cikin bakan damiya ne za a yi saboda daga ana neman saboda aka an ce bakurai aka yi bakurai za a gane saboda ce ta zo guri?
Insha Allah.
To bari mu koma wajen shi Malam Buhari mu ji ita wannan waƙa ta wato Baƙuraishiya, sai mu ji shin bakan damiya ce ko kuma akwai wata wacce ta bi ta cikin jerin waƙoƙin kika ba mu. Malam Buhari. Zan gani. To, masha Allah. Ina ganin tunda muke Malam Hassan, tunda muke gabatar da shirin ban taɓa ganin Adam Ambassador yana tashi ba sai yau. Na gan shi sai wata haraka wai. Malam Adam Ambassador, lalle waƙa ta wannan yabo ya maka musamman da yake ana wa Sayyida Fatima ne alaihi salam.
Gaskiya ne.
To malama, mun ji ita wannan waƙa ta wato Sayyida, wato shugabar matan duniya da lahira za mu kira gaba ɗaya. Eh, to Allah saka da alheri kuma Allah ya karɓa abin ya bawa na Fatima da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje akwai gudunmawa da iyaye sukan bayar sai da wanda waɗansu kuma ana samu ƙalubale a kai. To wace irin gudunmawa kika samu daga iyaye akan harkoki da harkokin yabon?
To alhamdulillah, gaskiya na samu gudunmawa sosai ta fannin iyaye.
Na'am.
Duba ga cewar mun biyu muke harka a gida. Wallahi ba mu samu wata matsala daga gida ba. Insha Allah duk lamari na annabi in dai mun ji ba matsala kawai ma in an gaya mana muna cewa yau muna da maulidi ko kaza a guri kaza, insha Allah kuma ba matsala za mu tafi.
To wace shawara zaki ba wa sha'irai mata dan yanzu idan ku kuna a gaban iyaye kuma iyayen suna da dora ku a layi, akwai wanda iyayen ma ba san me suke ba na farko kenan, akwai waɗanda iyayen sun san abin da ake yi amma ba su dora su akan layin da ya kamata ba. Za ga mace ta je maka maulidi da wani mayafi da ake cewa tsokanin shari'a, Ta je ta shiga cikin da'irar majalisi tana raye-raye, tana kan a gaban maza. To wani shawara zaki bayar akan yadda za a tantance ma maza su ɗan ɗau lokacin su, mata su ɗau lokacin su? Wani shawara zaki bayar akai?
To alhamdulillah, gaskiya lamarin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wasa bane ba. Bai kamata a ce wanda zai je yabon Annabi ya yi irin wannan shiga ko kuma irin wannan abu ba. Duba ga cewar wanda ake yi domin sa yana tare da mu, muna sa rai annabin yana duban mu. To bai kamata a ce ka yi irin wannan shigar don ko wani naka ba ka je ka gani da wannan shigar ba bare annabi. Da Allah shawara ta ga 'yan uwa mata, ya kamata a gyara. Wannan shine shawara ta.
To muna fatan su yan uwa mata, yan uwan ku mata sun ji wannan kira, su kuma sani kuma gyara kayanka har abada baya zama sauke maraba, in ji Hausawa. Duk inda kaji an ce da Allah gyara guri kaza, ga to soyayya ce da ƙauna, ballantana gurin da yanzu yanzu za a barin imani. A kalmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yanzu za ka rasa imanin ka in baka ba abin daidai da ya kamata ba. Muna kira ga daukakin sha'irai mata da su kiyaye wajen zuwa maulidai da majalisai, kuma su san lokutan da ya kamata a ce suna gida saboda su mata ne. Haka ma mazan ban bar su ba, su ma su kiyaye wajen sanin cewa idan mata an haɗu suna majalisan su, ya kamata su ba su iska, sai da zuwa wajen lalle sai an yi zance, sai an taɓa hira. Ko Malam Hassan mai gona.